Na yau, za ku ji yadda wani mai gida ya ce, shi fa abin da baya so a ce ya ƙare masa a cikin gida shine manja.
Manja shine gaskiya ya fi shan matata. Kawai ban ankare ba sai a ce man nan fa daga yau ya ƙare.
Shi kuwa ɗayan cewa ya yi, gawayi da gas ne ke ci masa tuwo a ƙwarya a ce masa ya ƙare.
Wani lokacin za ka ga ga abincin ga komai, amma sai a ce maka irin gawayi ko gas ɗin mu ya ƙare, sai kuma ni in ɗan ji ba daɗi.
Ita kuwa wannan cewa ta yi, tana tsoron tunkarar mijinta ta ce man girki ya ƙare, saboda ta san ran shi sai ya ɓaci.
In na ga ya daidaita karewa, zan ta dai dan kwantar da kai a hankali a hankali, ina ladabi.
Ɗayar kuwa cewa ta yi, ita fa shinkafa, amma akwai salon da take bi don faɗa masa ya ƙare, nan za ku ji ana cewa mai zauji bayan kwalliyan da ta sha.
Sai na shiga wankana in cakare in ce mai zauji, ai shinkafa ta ƙare, rice babu mai zauji.
Su kuwa samari cewa suka yi, babu abin da ke ɓata musu rai saboda su shigo gida kuma su tarar ba abinci, nan fa za ku ganin kufarci.
Ni babban bakin ciki na da yasa na zo gida nake jin ba abinci nake ɓacin rai, ba ni da aure. Wani lokacin ma ina shiga ɗakin kakata in duba in gani ko tana da garin kwaki.
Wata mata ta shiga gidan maƙociyarta ta yi mata duka tare da kiranta mayya. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da rahoton hayaƙi, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu, mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu ta yanke wa budurwar nan wato Aisha Kabir wacce aka same ta da kashe makociyarta wato Bahijja Abubakar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun da fari dai ana zargin Amina ne da kashe Bahijja da wata wuƙa bayan da ake zargin Amina na ciwo Bahijja karuwa, ita kuma ta nuna damuwarta, daga bisani kuma ta saka mata wuƙa a wuyanta, hakan yi sanadiyar rasuwarta. A zaman kotun na yau mai shari'a ta yi karatun baya inda daga ƙarshe kotun ta same ta da laifin ta kuma yanke mata hukuncin kisan kai ta hanyar rataya. Cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci Kaja ta karrama jami'in ɗan sandan nan da ya ƙi karɓar cin hanci na dala 200,000. Malam Kabiru Sa'idu Dakata, babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabancin nagari, ya ce ba safai waɗanda suka nuna nagarta ake nemo su a yaba musu ba kan abin da suka yi ba, shine yasa suka shirya taron karramawar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana da ƙwarin gwiwa da zai iya lashe zaɓen shekarar 2023 mai kamawa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a jihar Ekiti. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sanni Shatu. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun ƙwari daga bakin Salma Hamisu Musa.
Har gizo-gizo ana samu a kayan miya, saƙon Nusaiba Abubakar Galadanci. To mata a kula sosai a ringa cire tsutsar kayan lambu, saƙo daga Hauwa Boss Wailari. Iyaye mata a dinga wanke kayan abinci don gujewa sharɓar tsutsotsi, inji Ahmad Mukutar Bala. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce, saƙon Yusuf Muhammad Yamadawa. Saƙon Dauda DK1 cewa yake amare ku kula wajen wanke kayan miya kar angwaye su sharɓi roman tsutsa. Idan aka cire tsutsotsin kayan miya, miyar ta fi daɗi. Saƙo daga Abdulrahman Aliyu Umar. Ina gyara tattasai na ga yana ta lulluɓe cikin tattasan. Mata a kula a ringa gyarawa. Saƙo daga Nabila Nura Alƙali.
Madalla da Maman Sabra. Jigon shirin namu na yau kuma zai kalli yadda magidanta suka yi abu mai kama da koke akan kayan masarufi, wato dai kayan aiki na yau da kullum a gida. Duk lokacin da matarsa ta zo da bayani kan cewa abu kaza ya ƙare, babu shi a gida, ana neman wasu. Da yawa daga cikin magidantan sun ce abin nan yana ci musu tuwo a ƙwarya, sun ce sai sun sakankance cewa akwai komai, sun gama bajet ɗin kuɗin da ke hannunsu kan cewa akwai wani abin da za su yi da shi na daban ba kayan abinci ba. Kawai sai kaga uwar gida ta zo, wai mai gida babu kaza, kamar abin dafawa irin su shinkafa, masara, taliya, man girki, su kayan ɗanɗano da makamashi irin su gas da gawayi da dai sauransu. Wasu ma fa ba kayan girkin ba ne, za ka ji wasu suna cewa babu mita na nefa, gida ya yi duhu, wasu kuma sabulun wanki ko na wanka, kowa dai da abin da ke ɓata masa rai.
da zara an tunkare shi an faɗa masa. Duk da cewa fa magidantan sun san daman wannan abu ba mai ɗorewa ba ne, abu ne da zai iya ƙarewa a kowane lokaci, to ai kuma bai kamata a ce dan an faɗa rai ya ɓaci ba, kawai tanadi ya kamata a rinƙa yi tun kafin ƙarewar tasa. Wakiliyar mu Salma Hamisu Musa ta shiga cikin iyaye mata don jin menene ba sa son ya ƙare musu a kayan abincin gida. Sai wata take ce mata, ai a duniya ba ta son ta je ta ga shinkafar ta ya ƙare. Sai kuma ɗaya take cewa, ai ita fa idan babu garin tuwo, tuwon ma wai na dawa, to fa akwai matsala.
Komai ya ƙare, amma ba na son in ji shinkafa ta ƙare. Ba wai shi da zai saya ba, ni kaina ina ji ba daɗi in ta ƙare. Idan ta ɗan ɗauko ƙarewa haka nake ɗan gaya mishi in ce kaga yanzu shinkafan mu fa bai fi kamar mudu kaza ba, nan da lokaci kaza ta ƙila fa ta ƙare. Gaskiya yana ƙoƙari ya so kafin ma lokacin in dai na faɗa da wuri. Ba na bari ta ƙare ɗin ma saboda suna da ita.
Ba na ƙaunar garin tuwon dawa na ni ya ƙare, amma ya sun fi son shinkafan nan fa.
To fa kun ji kowa da abin da ke damunsa. Matan sun ce idan sun tashi faɗa wa mai gidan cewa babu wani abun ma fa, wai haffar gaba suke, saboda sun san duk sanda suka tunkare su da irin wannan zance sai rai ya ɓaci. Sai wata ta ce ai ita har sai ta sha kwalliya tukunna, tana rangwada tana mai zauji, sannan fa za ta faɗo cewa babu abu kaza.
Ai ina ganin buhu ya kusan zuwa ƙasa sai na shiga wanka na in cakare in ce mai zauji, ai shinkafa ta ƙare, rice babu mai zauji.
Wayyo namiji bawan Allah, da an sha kwalliya shikenan kun ga babu faɗa, kwalliya da ƙamshi da kalamai sun kori komai. Su ma magidantan sun bayyana wa jakadiyar tamu Salma Hamisu Musa irin abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya tare da saka su ɓacin rai idan an ce ya ƙare. Sai wani ya ce shi fa wai kayan ɗanɗano, kai ka ji ɗan ƙaramin abu mai ɓata wa mai gida rai. Ai da an gan shi a turɓune tufa a gida an ce masa manja ya ƙare.
Manja shine gaskiya ya fi shan matata, kawai ban ankare ba sai a ce man nan fa daga yau ya ƙare. Ai tana kallon fuska ta wani lokaci in dai na je kasuwa ta ganna a burtu nake ma ba ta fara faɗa gaskiya. Sai ta ga kawai ina ɗan nishaɗi cikin gidan, to shine sai a zo a ce to kaza fa. To nan ne za a ɗan tsinke min kuma nishaɗin, sai dai kawai in ce to babu matsala ai.
Mafi ɓacin rai ma a ce mun ba magi, dan ni ya fi ƙona min rai fiye da ma kayan abincin, amma abincin shine gaba gaskiya. Eh to gaskiya da yake ta san ni mafaɗaci ne, sai lokacin da ta ga ina raha a sannan take ƙoƙarin sanar da ni cewa ga abin da yake faruwa, amma in ba haka ba ta ma iya tarata da wata magana.
Su kuwa waɗannan samarin shaida mata suka yi cewa babu abin da ke ɓata musu rai kamar su shigo gida su tara an ce babu abinci, inda wani ya ce ana faɗa masa hakan sai ya yi baƙin cikin cewa wayyo ba shi da aure. Sai kuma ta tambaye su to wani hanya suke bi don kare yawa.
Ni babban bakin ciki na da yasa na zo gida nake jin ba abinci nake bacin rai, ba ni da aure. Kuma iyayena sun tsufa, ba zan iya tashi in sa su aiki ba.
Wani hali kake ji in aka ce babu abinci a gida?
Gaskiya akwai matsala, ba ma a ce dare yayi ba za ka iya fita ka samu abinci ba. Wani lokacin ma ina shiga ɗakin kakata in duba in gani ko tana da garin kwaki, in samu in dan zuga in dan samu sukari in dan zuba in sha. Yunwar dare tana da matsala.
Ina ganin plus ɗina babu abinci, kawai zan kaɗa kaina in fito ne.
To yaya ake kare yawa kuma?
Eh to kare yawa akwai irin su malam faraka, shi kuma matsalar salayi ne gurin. Kusan a wata 70 ta koma 200, har 200 ma da 20 ga layi yadda gurin yake ake samun matsala a gurin.
Kai ka ji fa, su da san musu ma ake, ai ba kwa yi ɓacin rai ba, idan an samu sai a gode wa Allah, idan kuma babu sai a nemi hanyar ciki cikin. Su ma matan sun bayyana wa jakadiyar tamu irin ɓacin ran da suke fuskanta idan sun shigo sun tarar babu abinci, musamman idan sun shawo ranar makaranta ko kasuwa.
Wata ran a gida an taɓa yi min haka, na dawo daga makaranta kawai na shirya cin abinci sai aka ce mun wai ai an yi baƙi abincin babu, wallahi sai da na kusan kuka.
Sometimes ka je ka ɗauko yunwa a makaranta sannan ka dawo gida a ce maka abinci ya ƙare, gaskiya ba daɗi.
Ni dai idan na dawo daga makaranta aka ce min abinci ya ƙare, wallahi ni dai idan na dinga kumbure kumbure ina fushi, kai mutane ma duk bana musu magana saboda raina bai so ba, ban zo na tarar da abinci ba har sai na samu abinci sannan nake sakin raina ma in saki jikina har in wa mutane magana sosai.
To Allah sarki, tunda ma dai akwai yadda za a cika ciki kafin tukunya ya sauka ai da sauƙi. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Kafin naku saƙon ya ƙaraso, za mu fara ɗaukan na waɗanda suka turo mana a shafinmu na Facebook da Live M Kano tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To ‘yar mutan Bakori, Ra'ayin da aka nema daga ma'aurata na farko shine wani abin sarrafawa yau da kullum ya fi ci musu tuwa ƙwarya idan ya ƙare a gida. Sai kuma aka ce gare ku 'yan mata da samari su ma menene ƙarewarsa ya fi ci muku rai a gida, inda dai su ma wani ɓangare ne na al'ummar gidan. Za kuma mu fara da ra'ayin Khadija Ahmad Bichi. Ta ce gaskiya abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya shine gas. Babbar magana. Amin Takura ne ya ce tabbas batun ga ana da mahimmanci, sautari a gidana ban cika rasa abubuwan sarrafawa ba, amma dai sautari a shana kan taka burki ta yi da wani lokacin sai uzurinka ya kama a ce ta ƙare. Allah dai shi kyauta. Isiyaku Awolu shi ƙwace ya ce bai da ita, watakil bai da gidan yake nufi a nan gurin, yayin da Ummi Muhammad ta ce gaskiya gas ne saboda shi bai da notice, sai kuma ruwa musamman in siya ake yi. Wani da Yusuf ya kasai ta ce salam Baba Suda, ni gaskiya a matsayina na mai aure abin da ya fi mun tuwo a ƙwarya shine ƙarewar gas, don wataran sai kana tsaka da girki sai ka ji ɗub, wato ya ɗauke kenan a kalmar ta Bahaushe. Sai Sani Ɗahiru yake cewa gaskiya a matsayina na mai mata ban san a yi min tsaye a ce a shana ta ƙare, sai in ji wani mummunan ɓacin rai akan haka, amma komai na amfanin gida in ya ƙare to akwai damuwa. Allah dai ka ba mafita a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nura Isa S Garo ya ce ni ko idan na dawo ta ce min gas ya ƙare sai na ji kamar na yanka. Wannan ra'ayi naka dai a ƙarshen ne ba zai faɗi ba Nura. Asiya Abdulrahman ke cewa ni dai abin da ya fi ci mun tuwa ƙwarya na amfanin gida idan ya ƙare ruwa, domin kuma ba zai tafi ba sai da shi saboda shi ne abokin rayuwa. Bashir Hagi ke cewa tsada da hauhawar kayan masarufi wani ta ce babbar matsalar da tafi tasar ma da ma'aurata hankali a yau. Za mu karkare da saƙon Rumaisa Bashir, ba don mun gama da saƙonin naku ba, kuma mun san ana karanto a jamhuriya, za mu ɗau Rumaisa Bashir. Ta ce ni kan babban tashin hankali na a ce shinkafa ta ƙare, ni fa komai za a ajiye min ta biyu bayan shinkafa. Wasu kenan daga cikin ra'ayoyinku kuma cikin shirin jamhuriya idan Allah ya kai mu na ƙarfe 8 dare, a Bakar Sabo da abokan aiki za su ci gaba da karantowa, sai dai kafin nan Zainab Aminu Bakori gare ki.
An gaida babban jakada mai saƙon ra'ayoyi daga Facebook. Yanzu haka dai tarin al'umma ne ke ta tururuwa wajen kallon wata bishiyar rimi da ke unguwar Kwalkwal a ƙaramar hukumar Dala, wacce wani ɓangaren ganye a jikinta ya yi wani irin fasali kamar wani jibgegen zaki a kwance. Wasu daga cikin al'ummar unguwan dai sun ce daga sanda aka gano wannan ikon Allah a bishiyar ƙasa da mako 2, yanzu haka dai sama da mutane 5,000 suka ziyarci unguwan don ba wa idonsu abinci. Ciki kuwa har da jakadan labarin Abubakar Sabo ga tsaraban muryoyin da ya ɗauko.
Harkan ya faru ba ma yana faruwa ba, kuma har a yanzu a cikin hakan ake. Bishiyar tana ba da siffar zaki, daga bayan ta kuma tana ba da siffar zakara.
An ce mutane sukan yi tururuwa wajen zuwa su ga wannan siffa.
Eh, gaskiya alhamdulillah mutane suna zuwa sosai duba wannan kudura ta Ubangiji da Allah ya saukar a kan wannan bishiya. Gaskiya daga fara kallon wannan bishiyar zuwa yanzu bana jin za a samu ƙasa da mutum 5,000 wannan suka zo. Domin a kullum za ka iya samun mutum 300, 200, 400, nan cika ake sosai ana zuwa kallo.
Mu dai bishiya baiwa ce daga Ubangiji. Ta zo mana lokaci yara da haka suna wasa da safi, kawai sai suke duba abubuwa kala-kala, sai suka daga kansu suna gani, sai suka ringa cewa la ga bishiya ta bada zaki zaki zaki.
Shi ma wani matashi mai suna Umar ɗan unguwar Madigawa da ya je dangane wa idansa sun zanta da jakadan namu.
Gaskiya na je na ga wannan cincirin da a rana ban aka cewa mutum 500 sun je wajen nan ma kakka masa, saboda ma inda aka san ana cikowa ma sai an taso daga makaranta ta safe kenan, an fi ganin abar da daddare ta fitowa sosai. An kaga yadda ake cika a lungun nan sai kai mamaki, dan yadda zaka ga kura tana tashi, wallahi ma wani ma mai mara lafiya ne ma sai rashin lafiya mutum ta tashi saboda cikowar da ake, da yara da manya, mata da maza, wallahi duka kowa da kowa haka yake zuwa ya gane wa idansa.
Anas Muhammad ƙani ne ga mai unguwar Yalwa, wato dai inda wannan ikon Allah ya ɓulla, shi ma ya maganta a madadin mai unguwan.
Zai kai wajen kwana 12 da fara ganin abun, dan yara ne ma suka fuskanci abin suka faɗa, kuma kowa ya duba ya ga sai ya ga haka.
Dama akan samu haka ko wannan shine karan farko?
Gaskiya anan dai wannan shine karan farko.
Me kuke ganin ya sa an samu haka?
Ba hakikanin zakin bane, siffaye kamar na zakin, kawai ikon Allah ne.
Wasu suke ganin kamar ma mutanen ɓoye ne suke siffanta haka, dan an ce da daddare an fi ganin haka.
Da daddare ya fi fitowa sosai, dan yanzu zan iya nuna ma hoton na daren ma ka gani kamar zakin da daddare. Ni na yi Farin ciki da hakan, dan ni yanzu an ga mutanen ma munna nake. Da safe 'yan makaranta sun fi zuwa makarantu daban-daban, amma da daddare an fi cika sosai. Dan ka gani yanda ake shigowa da daddare ma yake tunanin wani abu ake yi.
Da yake abu ne na tarihi, ban sani ba ko an ajiye wani littafi ko kuma wata rijista saboda fara ƙididdiga cewar ga mutanen da suka zo ko ga adadin su.
Gaskiya ba mu yi wannan ba, amma an yi kalanda ta abun ma da yanayin da take bayarwa da daddare, kuma da yake an ɗaɗɗauka a waya.
Ikon Allah dai baya ƙarewa, domin na san al'umma sun sha ganin irin waɗannan abubuwan har a jikin kayan miya da ma kayan marmari. Hayaƙi yana da nau'ika daban-daban, inda a wannan lokaci jakadiya Ruƙayya Sani Abdullahi ta haɗa mana rahoto akan mu'amalar mu da itace da kuma na ababen hawa har ma da na ƙona juji.
Hayaƙi dai abu ne da yake tattare da mu'amala ta yau da kullum, kama daga kan mata na gida masu ƙona itace da ma kuma hayaƙin ababen hawa da na ƙunar juji, waɗanda sukan game kowa da kowa, ba maza ba mata. Shirin Baba Suda ya ji ta bakin wasu jama'ar Kano, ko shin ya suke ji idan suka shaƙi irin waɗannan hayaƙi?
Ni hayaki in dai ba wani hayaki ne wani na yanayin cutarwa a cikinsa ba ko wani wari haka baya damuna.
Duk da dai bani da wani cuta da yake da alaka da shi, amma gaskiya shakan hayaki baya min daɗi, yana ja min atishawa ko tari haka idan yayi yawa.
Ya kake ji a ranka in ka shaƙi hayaƙi?
Ina jin makogwaro na babu daɗi, ina shaƙi hayaki. Ina san hanyar da zan bin shaƙi hayaki, ai zan kauce daga bin wannan hanyar.
Yanda nake ji sometimes haka numfashi na yana rabuwa can ƙasa in ta ɗauko shi in kasa, wani zubin sai na sha inhaler ko kuma in samu magani haka in sha saboda ni asma ne.
A nasu ɓangaren, dattawan da suka yi shekara da shekaru suna ma'amala da hayaƙin sun ce su fa babu wata illa da hayaƙin ya taɓa yi musu.
In dai game da hayaƙi ne, babu damuwa a cikin al'amarinka, za ka yi girkinka ko da wani lokaci ba damuwa.
A ce wai hayaƙi yana sa mu idanu, sai dai in daman kana da matsala to wannan tabbas hayaƙin zai dame ka, amma ba abin da hayaƙi yake.
Dr. Kabiru Auwal Yusuf, likita ne a ɓangaren masu lura da cutar asma, ya faɗi matakin da ya kamata mutane su bi don kare kansu daga matsaloli irin waɗannan na hayaƙi.
Matakin farko na kariya bai wuce toshe hanyoyin da mutum yake shakar iska ba ta hanyar amfani da takunkumi na face mask da sauransu. Dukan abin da ya shafi hakan zai iya amfani da shi domin kare kai, wannan hanya ce mai kyau. Sannan ƙaurace duk gurin da wannan yanayi ya gurɓata ko kuma wannan dangin hayakin ke tashi. Sannan kuma a gida ga waɗanda suke amfani da wa'incan duk stove cocks ɗin da ake amfani da su wajen girki, duk dangin abin da aka san yana haifar da hayaki to sai a nisanta shi daga ainihin inda mutanen gidan suke. Wannan shine matsala.
Da fatan jama'a za su kula wajen kare kai daga shakar hayaƙin don gujewa cututtukan da yake tasarwa da wanda yake kawowa. Ruƙayya Sani Abdullahi, Baba Suda.
Sannu Rakiya. Yanzu haka dai wasu matasa na can ido ya raina fata sakamakon zarginsu da ake yi wajen yi wa wani chief security rotse har sai da ya karye baras a ƙafa. Don jin ci gaban labarin da ma wani ga jakada Abubakar Sabo.
Jami'in tsaron mai suna Isa Umar, wanda kuma ke zaman chief security a kasuwar Ɗangoro da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, ya tsinci talatarsa a Laraba ne biyo bayan rotse da ake zargin wasu matasa uku sun yi masa lokacin da yake tsaka da aikinsa cikin dare. Matasan dai sun haɗar da Sale Umar da kuma Aminu Suleiman sai kuma Suleiman Sa'adu, waɗanda aka zargi cewa sun yi miƙa ta wuce tsayinsu wajen zaro wata zabgege wuƙa tare da ɗaukan itatuwa suka ringa jibgarsa har sai da suke masa raga-raga tare da karya shi ɓaras a ƙafa. Sakamakon ya yi musu magana lokacin da ya hange su suna gararan ba cikin dare a kasuwa ta Ɗangoro, inda ya tambaye su ko me suke yi. Kan haka ne aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4, ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kuma ko da ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito da kasashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar sai suka musa. A nan ne kotun ta umarni da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 23 ga watan 1 na shekara mai kama ta 2023. Sai dai lauyan da ke kare su ya roƙi da a sanya su a hannun beli, amma mai gabatar da ƙarar ya yi suka kasancewar wanda aka raunata yana can kwance yana jinya. A nan ne kotun ta sa mako guda don yin nazari akan batun belin. Daga kotun majistiri mai zaman ta Ungogo kuwa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa Abba, ta sanya ranar 19 ga wannan wata na Disamba domin zartar da hukunci a kunshin wata shari'a wadda 'yan sanda suka gurfanar da wata mata mai suna Sadiya Sani Kurna. Ana dai tuhumar Sadiyan ne Da laifin kutse da kuma gwada ƙarfi, sai kuma ɓata suna, laifukan da suka saba da sashi na 265 da 226 da kuma 343 na kundin Penal Code. Kunshin tuhumar dai ya bayyana cewar Sadiyar ta shiga gidan wata maƙociyarta mai suna Talatu Yusuf, ta yi mata lilis, ta kuma ce mata mayya. Yayin da aka karanta mata zarge-zargen, Sadiyar ta amsa laifukanta. Mai shari'a Hauwa Abba ta bayyana cewar ba za ta yi hukunci ba har sai ta ga halin da mai ƙara take ciki, kasancewar akwai raunuka a jikinta. Kotun dai ta sanya Sadiyar a hannun beli zuwa lokacin da za a yi hukunci, kasancewar tana shayarwa. Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Na gaida dattijan arziki. Yanzu kuma sai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama tare da Nafisa Ahmad.
A wannan mako za mu ji gudunmawar da ruwa yake bayarwa a halittun Ubangiji tare da masanin ƙasa da yanayi Nazifu Umar Alaramma, malami a jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Ruwa shine sinadarin da mai gudanuwa yake kuma ba da damar gudanuwa a dukkanin abubuwa masu rai da ma marasa ran gabaki ɗaya. Abin nufi shine abubuwa masu rai da ruwa a cikin jikinsu mai tarin yawa wanda shi yake ba da dama su rayu. Misali tsirrai waɗanda suke da yawansu sukan zama abinci ko na dabbobi ko na ɗan adam ma gabaki ɗaya. Su ɗin ma ruwa ne a jikinsu, sai sun tsotso ruwa ta jijiyarsu daga ƙarƙashin ƙasa, in ya shiga cikin jikinsu sannan su ɗebi hasken rana wanda yake tahowa daga jikin rana, sai su haɗa shi da wannan ruwan da ya shiga jikinsu, sai su sarrafa shi, shi yake zame musu abincin da suke ci. Kaga bishiya ta rayu ta girma, in wadda ɗan adam ne yake ci ya samu ya ci, in wadda dabbobi ne suke ci su samu su ci, in ma wadda ba ɗan adam da dabbobi ne suke ci ba amma dai tana nan a raye, to ita ma sai waɗannan abubuwa sun fara jikinta. Haka zalika halittun ma waɗanda ba a doron ƙasa suke ba, kamar misali ba masu koren ganye da shauransu waɗanda suka dogara da ranar da ruwan ba, kamar halittun da suke can ƙarƙashin teku ƙarƙashin ruwa, to su ma dai ruwan su suke tsuka, ko da hasken ranar ba su damu da shi sosai ba, to sai sun karɓi wannan ruwa da kuma ɗumin da yake ƙarƙashin teku da ɗumin gurin, sai sun haɗa shi sannan su sarrafa shi ne zai sa su samu abincin da suke ci sannan su rayu.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za a ji mu ɗauke da ci gaban amfanin ruwan ga ɗan adam har ma da dabbobi. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Madalla da Nafi. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Yawu ya sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.